إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa adi'ullaha wa adi'ur rasul, ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzon Allah wa biyayya. Duk wani mutum mahaluki a duniyan nan ba a samun ka kai masa biyayya ka samu tsira in ba manzon Allah ba. Shi kadai ne in ka bi shi da Allah ya ce wa in tudi'uhu me tahtadu, shi kadai ne in kuka bi shi kun samu shirya. Duk wanda ya zo ce zai nuna maka hanyar shirya, in ba annabi ne ya nuna ba, to wallahi zaka bace. Hanyar da zaka bi ba hanyar bullewa bane. Kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗa cikin bayanin sa, yake cewa duk wata hanya da mutane za su bi, wallahi ba mai bullewa bace, hanyar musulunci ita ce hanyar da yake bullewa. Shi yasa aka ce ta'atuhu fi ma amara, yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya cikin abin da ya wato ainihin umurta, ba tare da sakaci ko wasa da abin da ya wato ainihin umurta ba. Ina fata jama'a sun fana wannan abin da kyau. Ahlus sunna galibin su suke bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a yayin da yan bid'a makamantansu, in nace yan bid'a, duk wasu dangogi na bid'a tun daga kan Shi'a, dukansu zaka samu suna wasa da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai kwanan nan kun ji abin da ka dobarar da wani kwanan nan, kun ji ai yace ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai zo ya ce da shi ko shi ne ya ce kar a yi bikin maulidi, sai sun yi. Wannan abin an faɗe shi, wanda kaɗa'an wannan kalmar kafirci ne, radda ce. Domin yana daga cikin sharaɗin bin manzon Allah shine yi masa biyayya kan abin da yawa ya umarta, waji tinabu ma naha anhu me wazajara. Shi kuma sai ce ko da annabin ne zai ci. To yanzu wanda ya ce ko annabi ya hana shi ba zai ba, kana tunanin akwai wanda zai hana shi da duniyar nan? Kenan wanda zai faɗi wannan magana yana ganin manzon Allah da daraja? Ga aya nan cikin Suratul Ahzabi, Allah subhanahu wa ta'ala yana kawowa, yace wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, ko bai kamata ga mumuni da mumina ba, iza qadallahu wa rasuluhu amran, in Allah da manzansa sun hukunta wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya zama wai suna da zabi cikin umarnin Allah da manzon Allah. Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah da manzansa, faqad dalla dalalan mubina, lalle ya bace bacewa mai yawan gaske. Hatta daga sauti, ba ma saba umarnin manzan Allah ba, daga sauti a inda manzan Allah yake saba Allah, saba ma Allah ne. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم تشعرون وأنتم لا تشعرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga sautin ku sama da sautin manzon Allah. Kar ku sake ku yi magana sautin ku ya wuce na manzon Allah, in ji Allah. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli, kar ku riƙa daga bayyana maganganunku, ka jahari ba'dukum li ba'dikum, kuna magana kaman kuna magana da abokinka, kana magana da manzon Allah. Allah ya ce hakan ana jiya muku tsoron an tahabba amalukum, kar aikin ku ya lalace, wa antum la tash'urun. Da wannan aya ta sauka, akwai wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kasance mutum ne mai ɗaga murya, ma'ana shi halittarsa ce, ba wai ɗabi'a ba ce, a'a, yadda Allah ya halicce su ne. Kasa akwai mutanen da Allah ya halitta da ba sa iya magana a hankali, wani lokaci har sai ka riƙa cewa ɗan ƙasa da muryanka mana, ya riga ya saba yana ɗan magana muryar shi na ɗagawa, sai ya ɗauka kamar aya tana magana ne akan shi. Tunda ya ji aya ta sauka, bai sake zuwa majalisin manzon Allah ba.
Annabi kwana biyu bai ga wannan sahabi ba. Ya ce ina wani? Aka ce yana can gida yana sharban kuka. Ya ce kukan me? Ya ce tunda aya ta sauka dai shi dai koma gida yana kuka. Wai aya ta sauka akan shi, shi ya kasance yana daga sauti akan sautin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce aje a kira shi, aka kira shi. Ya ce ya kai wani, ya aka yi ba da ganin ka a majalis? Ya ce ya Rasulullahi, tunda ayan nan ta sauka hankali na ya tashi. Ya ce na me? Ya ce ka san ni dai sauti na sai a hankali, ba na iya magana sai na daga sauti, yanayi na. Annabi ya ce ai kai baka cikin su, sannan zaka mutu zaka yi shahada. Kuma duka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sai da ya faru da shi. Wannan daga sauti ma kenan, bare saba mawa. Saba sunna ɗaya aka yi ma manzon Allah aka yi a yaƙin Uhud ko? Saba sunna ɗaya aka yi, ka duba bala'in da ya samu sahabbansa. Annabi ya ce kar ku sako, suka sako. Sunna ɗaya, umurni ɗaya. Annabi ya ce kar su sako daga saman dutse, ko mun yi galaba ko ba mu yi galaba ba, kar ku sako. Amma daga ƙarshe sun sako ko ba su sako ba? Sun sako. Me ya faru? Sai ga bala'i ya ritsa da su, sai ga nasarar da suke tunani sun samu ya koma galaba saboda saba wannan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau umarnin manzon Allah nawa muka saba? Za ka irga su? Idan wa'incan za su saba umarnin manzon Allah guda ɗaya, Allah ya jeho musiba cikin su. Yau umarnin manzon Allah nawa muka saba? A yadda muke rayuwa a yanzu, ka duba bala'in da muke fama da shi cikin wannan ƙasan. Bala'i daga wannan sai wannan. Kuma ka tsaya ka yi tunani, da ka tunani ka ce kaza ne, gobe ma sai ka samu ka ƙara wani tunanin ka ce ba kaza ba ne, kaza ne. Gaba ɗaya tunanin ka sai lalace. Yanzu misali, bari in kawo misali ƙwaya ɗaya a bayyane dangane da abin da ya shafi ƙasar nan. Lokacin da wannan tsohon ya zo yana mulki, da aka zo aka yi ta hayaniya, ƙasa ta rikici, sai aka ce an gano cewa 'yan majalisa ne suke da matsalan ƙasar nan, suke hana ruwa gudu. Ba sai na kira suna ba, ai kun san su, wanda suka an gane ai, wanda suka wuce suka zama khabaru kana, ai su ne suke hana ruwa gudu. Aka waye gari ba wannan 'yan majalisan. Duk da haka ƙasan bata daɗe ba, sai ƙara shiga cikin bala'i ake. Aka zo aka ce to an gano wani tsoho ne a bila shi ke hana ruwa gudu, wani mai jandara, Allah ya gafarta masa. Aka ce shi ne, kowa ya ce shi ne, aka dinga tsine mishi albarka. Shi ma ya zo ya mutu. Shi kenan kuma ba sai sauƙin ya zo ba, tunda an ce shi ne. Babu istikama ne. Kun gane? Babu istikama ne. Duk lokacin da ɗan adam yake tunanin cewa duk abin da ya same shi ba daga Allah ba ne, daga wani ne, to ya shiga bala'i. Ya shiga bala'i. Babban matsalar Najeriya, shi yasa Allah ba matsala, ba matsalan ko kaka ce wata, a'a, mu ne kanmu, mu ne matsalan kanmu. Ina fata an gane. Wayannan yan kidnapping din mala'iku ne ko aljanu ne? Ba mutane ne irin ba? Hausawa ne, wasu musulman mu ne, ga sunan suna magana da yaran ku, mu ne dai din, kuma yan ƙauye. Matsalar daga ina take? Wala ya ce ya ƙauye. A jama'a, an fahimta? Ashe ba daga inda matsalar take ba ne. Duk yadda za ku yi sai kun gyara tukunna Allah zai ba kana ba. Me Allah ya faɗa ne Qur'ani? Allah ya ce ba zai canza mutane ba. Inna Allah la yughayyiru.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسكم.
Ya isa. Mutane da yawa sai su ce to ai malamai yanzu sun zama malamai 'yan siyasa, in sun zo sai su riƙa ce ma talakawa su gyara. To me muke yi? Wani ba sai ya ce to wai laifi me muke yi ne tukunna da za a ce mu gyara? Ko ba wallahi haka suke faɗi. To wai laifin me muke yi ne da ka ce talakawa ku gyara? Sai ya ce to ku guji malaman gwamnati, su shugaban da bai yasa ba za ku ce su gyara ba? Wani ma da ka mashi magana sai ya ce to in kun ce laifin me muke, America ba a yin laifi, Isra'ila ba a yin laifi, to me yasa su ba sa cikin musiba, mu muke cikin musibar? Wallahi kowace irin ƙasa da irin musibar da Allah yake jarabtanta. Mu mu gode ma da irin musibar da Allah ya jarabce mu. Akwai inda musibar su yafi wannan. Akwai wanda ga arzikin, ga komai da komai, amma musibar da Allah ya jewa musu girgizan ƙasa ne. Kuku ba girgizan ƙasa, iya wannan musibar ce kawai. Allah yana buƙatar mu koma zuwa gare shi. Istiqaman nan shine ku tsayu, ya ce ka ce kayi imani Allah. Duk wanda kaga yana cin amana bai da istiqama. Duk wanda kaga yana saba alƙawari babu istiqama.
Domin istiqama yana daga cikin cika alƙawari. Duk wanda kaga yana munafinci, babu istiqama. Duk wanda kaga yana annamimanci, babu istiqama. Duk wanda kaga yana kutun gwila, babu istiqama. Duk wanda yake hasada, ba istiqama. Jama'a, an fahimci abin da kyau? Kun san hasada mugun ciwo ne.